Sai na askari ko? To ina ne za a tashi? To wani sabul bakarin.
ونصاب البقر
To Bismillahir rahmanir rahim. Wani sabul bakarin sabin shanu 30, saniya daga 1 har ta kai 29, har shanu suka yi 29, ko shekara nawa za su yi a hannun mai su ba zakka.
30.
Amma in sun kai 30 to shine za a ce zakka ta fara wajaba a ciki.
فيها
A 30 ɗin nan za a ba da wanda yake tabi'i, wato shine wanda yake namiji wanda yake ya cika shekara guda biyu. A wato shi tabi'i, me yasa ake kiransa tabi'i? Dan yana iya bin sauran garke ko yana iya bin uwarsa wajen kiwo, ya isa a je da shi ko ina ya kiwo.
وفي 40 مسنة.
A 40 ko musinna ake bayarwa.
في 120 يخير
To haka tsarin yake tafiya, duk 10 sai wajibi ya sauya. A shanu 40 musinna, a 50 ma musinna, a 60 fa sai a ba da tabi'i biyu. Idan suka kai 70 fa sai a ce a ba da tabi'i ɗaya musinna ɗaya. In suka kai 80 sai a ce a ba da musinna biyu. In suka kai 90 sai a ce a ba da tabi'i uku. In suka kai 100 sai a ce a ba da musinna ɗaya tabi'i biyu. A 110 sai a ce a ba da musinna biyu tabi'i ɗaya. In suka kai 120 fa, to a nan an ba sa'i zaɓi, ko da ya karɓi musinna uku, ya zama an duba cewa 40 40 ne uku, ko kuma ya karɓi tabi'i huɗu, 30 30 huɗu kenan, 30 30 huɗu kenan.
بين 300 وأربعة
Shi yasa a nan fa inda aka ce an ba sa'i zaɓi, idan ya zamo shi mai shanin yana da tabi'an yana da musinna, to sa'i ne zai ce ga wadda za a bashi. Ko kuma ya zamo a'a gaba ɗaya bai da su, nemowa zai, to sa'i ne zai ce to ga irin wanda nake so ka nemo mu. Amma da a ce za a same shi da ɗaya daga ciki yana da musinnonin bai da tabi'an, to dole sa'i ya haƙura ya karɓi musinna, karɓi musinna nan guda uku. Ko kuma aka same shi yana da tabi'an bai da musinnai, to dole sa'i ya haƙura ya karɓi tabi'in nan guda huɗu. Sannan in ta kai 130 fa, sai a ce an samu 50 ɗaya 40 40 uku. Yasa sai a ce musinna ɗaya tabi'i, wato sai a ce an samu 40, an sami 30 30, an sami 30 30 guda huɗu, guda uku, an sami 40 ɗaya. Shi yasa sai ya zama tabi'i uku musinna ɗaya. A 140 fa, a nan kuma an samu 40 40 guda nawa? An samu 40 40 guda nawa? A musinnar za a ƙara ɗaya, ya zama musinnan sun zamo guda biyu, 40 40 biyu kenan. An samu kuma nawa? 30 30 biyu. Shi sai a ba da tabi'i biyu musinna biyu. In ta kai 150 fa, an samu 40 40 uku da 30 ɗaya. Shi yasa sai a ce musinna uku tabi'i ɗaya. 160 fa, 40 40 guda huɗu, ya zama musinna huɗu kenan. 170 fa, an samu 40 40 guda nawa? To haka dai duk 10 in ta ƙaru sai ya zamo abin da yake wajibi ya sauya. To wal jawamisu, a jamus jawamis nau'i ne nata, nau'i ne nata.
والجوامع نوعها.
Wato a 170 kaga an samu 30 30 uku, an samu 40 40 biyu. Shi yasa sai ya zamo a tabi'ai guda uku, a musinna guda biyu. To jamus jawamus wato masu ƙananan ƙafafu masu manyan jiki, shanu masu ƙananan ƙafafu manyan jiki, su ma nau'i ne dai na shanu.
ويكمل النصاب
Ana cika nisabi da ‘yan mariƙa kalfuslani, kamar yayayyun raƙuma, yayayyun raƙuma, a ajilu ɗan saniya, ɗan maraƙi na saniya, fasilu kuwa ɗan maraƙi wato wanda yake na shanu.
Na raƙuma shi ake kira fasili, fasili. Na shanu kuwa ijulu ake cewa, shi na ijulun ane masa jam'i da ajajilu, shi kuma na fasilu ane masa jam'i da fasilanu.
ويؤخذ السن الواجب.
Amma fa an tashi ba a cewa bara a karɓi ƙarama, ko da duk shanun nasa ƙanana ne amma suka kai, to za a ce ya ba da a shekarar da ta waje ba.
ولو ماتت الأمهات.
Da a ce iyayen za su mutu sai ‘ya'yan ne suka saura, ya zama ‘ya'yan kaɗai sun kai nisabi, ya zama wajibi a fita mata zakka.
وبقيت الأولاد. نصابا. زكيت. وتزكى الأوامل والحوامل.
Ana ba da zakka ga shanun da ake aiki da su, kamar shanun huɗa, da kuma wanda ba ma a aiki da su. Su ne hawamilu, ba wanda ba a huɗa da su, ba a wani aiki da su.
نصاب الغنم.
An gama bayani akan shanu, sai kuma tumakai da awakai. Ya ce wani sabul ganami, lissabin tumakai ko awakai 40, daga akuya ɗaya har ta kai 39, ko shekara nawa za ta yi ba zakka akan mai ita.
40. وفيها شاة.
Ko tumakai daga 1 har zuwa 39, ko shekara nawa za su yi ba zakka a ciki. Idan suka kai 40 sannan ne za a ce mai ita ya fidda zakkar akuya ɗaya.
كالتي في الإبل.
Kamar wadda aka ce a bayar a cikin raƙuma biyar, wato wadda aka faɗa cewa jaza'atun ausaniyatun.
وفي 121 شاتان.
Daga tumakai ko awakai 40 har zuwa 120 zakkarsu ɗaya ce tak. Shi yasa a nan abin da ake kira waƙasi ya yi yawa, har 80 duk waƙasi ne. 80 ɗin nan da ta ƙaru ba ta ƙara kome a cikin abin da ya wajaba ba. Amma da an samu ƙarin ɗaya suka kai 121, to sai a ce a ba da awakai biyu.
وفي 200 وشاة ثلاث.
Ana cewa a ba da awakai uku idan suka kai 101, 201, shi kuma a nan guda 80 ko 79, 79 duk waƙasi ne. Tun daga 121 har 200 awakai biyu kawai za a ringa bayarwa duk shekara. Shi yasa wannan 79 da ta ƙaru ba ta ƙara kome a cikin wajabci ba. Amma in suka ƙara ɗaya suka kai 201, to sannan sai a ce a ba da awakai uku.
ثم في كل 100 شاة.
Sannan tsarin da za a bi shine duk 100 a ba da akuya ɗaya, duk tumakai ko awakai 100 a ba da ɗaya, wato sun kai 400 sai a ce huɗu, 500 guda biyar, 600 shida, 10,000.
ولا تؤخذ حرمة.
Ba a karɓar wadda take tsohuwa ko ramammiya ko mai aibi ko wanda yake karo zaɓaɓɓe wanda shi yake barbarar sauran garken, to shi yasa ba a cewa shi za a ɗauka.
ولا هزيلة. ولا معيبة. ولا فحل. ولا كريمة الظان.
Wala karimatun, wala karimatun ba a ɗauka wadda take zaɓaɓɓiya ko kamar wadda mai ita ya tsaya ya kiwata ta, to ba a cewa za a ɗauka, matsakaiciya za a ɗauka, ba wadda ta fi kyau ba, ba kuma wadda take koma baya ba, matsakaiciya.
ولا كريمة.
Arra'anu wal ma'azu sawa jinsu, da tumakai da awakai duk jinsi ɗaya ne.
وآنو.
Shi yasa idan yana da awakai 20, tumakai 20 suka shekara, sai a ce yana da 40 kenan zai ba da guda ɗaya. Ko kuma sa misali yana da awakai 100, tumakai 21 suka shekara, sai a ce ya ba da biyu, tunda yana da 121.
وحكم الأولاد ما تقدم.
Hukuncin ‘ya'ya kamar abin da aka faɗa a baya, cewa ana haɗa su da iyaye, shekarunsu kuma shekarun wato shekarun iyayen. Ko idan ya rage wata ɗaya nisabi ya cika, wato shekara ta cika sai aka haihu, to har wannan ɗan da aka haifa, ɗan dabbobin nan da aka haifa za a lissafa a cikin wanda za a fitar wa zakka.
وتزكى السائمة.
Ana fada zakka ga wadda take kiwo da kanta
والمألوفة.
da kuma wadda aka tirke ta ake kawo mata abinci. Wajen Malikawa sun da wasu malaman sun tafi akan cewa zakka da wadda take dabbar da take zuwa kiwo da kanta da wadda kawo mata abinci ake a gida duk dai sai an ba da zakkarsu.
Akwai wasu masabobin da suka tafi akan cewa a'a, dabbar da take kiwo da kanta ita ce ake fitarwa da zakka, amma dabbar da aka ɗaure ta a gida ake kawo mata abinci, wannan ba a cewa a fitar mata da zakka, saboda wasu hadisai da suka zo da cewa fi sa'imatil ganami zakat ko abin da ya kama da haka, cewa ana aiki da wannan mafhumin a wasu masabobin, amma a masabar Malikawa ba su yi aiki da haka ba. Me yasa? Saboda cewa ayin aka duba dabbar da aka ɗaure hatta fi daraja daga wadda take kiwo da kanta ko ake kora ta wajen kiwo ta yi, galibi ana ɗaure ta ne don ta gara daraja. To shi yasa tunda aka ce wadda ma take koma ba a fitar mata da zakka, wannan wadda take tafi ba kana ma kenan ko. Shi yasa su a wajen Malikawa suna ganin a nan sun aiki da mafhumi na muwafaka wanda yake aulawi. Wasu masababin kuma suna ganin sun yi aiki da mafhumi na muhalafa, yawan mafhumi na muhalafa wanda an san mafhumi na muwafaka ai yafi na muhalafa, tunda wasu da yawa malaman da ba sa ganin ma mafhumi na muhalafa hujja ne, amma suna ganin mafhumi na muwafaka hujja ne. Yanzu kama ko wajen Hanafiyawa da suke ganin mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne, amma suna ganin mafhumi na muwafaka hujja ne. To wanda suka tafi akan kore dukkan nau'in mafhumi sai zahiriyawa. A wajen zahiriyawa gaba ɗaya mafhumi ba wanda yake hujja, da na muwafaka da na muhalafar, ku je ku ta aikin ku su nasi kawai. To alhamdulillah, wannan ne yasa su a wajensu saboda rashin aiki da mafhumin ko da na muwafaka suka ce ba daidai ba ne a yi fitsari a cikin ruwa, ba daidai ba ne a yi fitsari a cikin ruwa, amma kashi ka iya kayanka. Sai mai kuma manzala cewa ya la bulan na ahadukum, amma ba cewa ya la budan na ahadukum ba. Shi yasa ba kuma wani aiki da mafhumi ba za a faɗa musu aiki da mafhumi ba. To alhamdulillah, sai mai sallah ko. Ya? To na sadiq.